Ina son kwantar da hankalinku. Masu yi min waya ta nan ta can ana ta min jajen wannan cin zarafi da ake ta yi. Nake son in muku albishir zan muku. Da farko ka ku damu. Allah goya musu gyara abin nan ko yadda take tsumai da ita. In ba su gyara ta bar da ita yadda take. Kar ku damu jama'a. Inda kun san sirrin wannan cin zarafin murna za ku yi. Ko kun san me yasa na ce haka? Ba wani abu ne ya jawo wannan cin zarafi da ya dame ku kuke ganin ana ta yi. Bakin nasarar da muka yi. An kashe mata ɗa ba da haƙƙi ba, kisan da Allah ba zai bari ba, ko duk duniya za ta taru a bayan ɓatar da shi ba zai ɓata ba. Ni kuma Allah ya sa ina ɗauke da halattaccen jini ba gurɓatacce ba, an kuma yi ƙoƙarin aje a yi cinikin wannan ran ɗan nata da ni a matsayinsa na shaƙiƙi na da nonon da ya sha na sha, kuma na yi magana a nan in ba a yi ba su tafi kotu. Na so ko yaransu su sa su Musa cewa an mun magana kan gayyata ta a haɗa ni da su, wanda ma'anar wannan talla ake min na cinikin ran malam Hawwasu in bar maganarsa a daidaita da ni. Na so su ce takkai in tura hirar in ba ku ku ɗora ku yi postin ɗinta. Ina fito muku da sirrin zagin wannan dattijuwa. Sirrin bai wuce ɗanta da aka kashe mata gillan, kuma ɗanta ya ƙi yadda a ya sai da kes ɗin. Shi ne ya zama da duk laifin biyun nata ne. Wancan da yana lahira an binne shi ya ƙi binnuwa. Allah ya yi tanyar ya tona asirin ɗan ta'adda, kowa ya gan shi, kowa kuma yana kallon ka. An na gindinka sun san ka aikata, wallahi wallahi sai dai kai ta acting daga nan har mutuwarka. Na gindinka sun san ka yi, ƙarya suke wallahi, acting ne. Sannan ni kuma tabar da ƙaƙurin da ba a cinikin aƙidarsa. Ku za ku so a ta yabanta a matsayin naje an cinikin ran malawa su da ni? To da na yadda da wannan gayyar ta sirri da aka ban, na amsa, na sai da kes ɗin malam Hawasu, za a zo a ce duk duniya Allah bai irinta ba. Shine duk wannan tunzirin. Amsa dai babu, a ce ƙarya nake ba za ta yiwu ba, a kai ni kotu ina murna, ina kuma jira, kuma ina faɗa kes ɗin ran malawa su ban fara ba, ina da maimaita wannan, zan ta neman sa har in shiga ƙarƙashin tukwane nema. Kuma ba zan sulhu da duk wanda nake da tuhuma kansa game da ran malawa su ban na maimaita wannan, duk ƙarfin mutum, duk ɗaurin gindin da za a bashi. Kuma yanzu yadda alama ta nuna, addu'an mu ta kife, tarago ya kife, kwarin ya ɓare, har sun fara tunanin canja sheƙa, su yi tsuntsu su koma kan mai tsautsayi. Ai shi ne abin da ake ciki. Sun fara tunanin a 'yan takarawa suke ganin alamun dama-dama ga alamar zai kafa gwamnati su kama su riƙe. An fara wannan ko ba fara ba? Tun yanzu sun fara tunanin canjin sheƙa. To kuma aya ce ga waɗanda muka yi wa nasiha, ku rabu da su, ku rabu da su, ku yi harkar ku, ku fita daga sabgan nan. Suka ƙi ji. Wai jama'a ba ku ga alamu ba na canjin sheƙa tun yanzu? Sun ga taragon ya ɗaga. Eh, Allah ya kikkiɓo shi ya ɗaga. Suna ƙoƙarin direwa tun da su ba su san daga ba. Babansu baya mutuwa a faɗa kullum kamar da ake faɗa, kamar mutan fada ne kai an ce dogari babanka baya mutuwa. Suna tunanin yi sun gama cinye shekara hudun ta kare, watanni ne suka ragu, ina za su koma a kuma zub a sa sabon zubi da su na shekara 4 mai zuwa. Sun fara wannan ko ba su fara batun yanzu?
Ba kunya ba tsoron Allah, ba ku gani ba da idan dinan ku. Wannan kuma muke nasiha ga duk waɗanda Allah zai kawo tofa gani an ce da na gaba ake ganin. To kun ga dai yadda suka yi da wannan, gashi yanzu suna tuna ƙararra sun fito suna tunanin juyawa wannan da suka kai suka baro baya, saboda ganin yadda addu'a Ashabul Kahfi taimar kwaf ɗaya. To muna faɗa da na gaba ake gwada zurfi, mu ba mu hana kowa mu'amala da su ba, amma mutum ya san waɗanne irin mutane ne su. Gashi nan ku tambayi Saminu, kafin Saminu ku tambayi Yariman Bakura, ku tambayi Saminin Turaki. Eh? To sadaka eh? Ko ai ba za mu suna da waɗannan biyun sun isa, ba sai mun ta lissafi ba, suna nan rututu. Kaɗan yi haƙuri, ina zuwa. Karatun shi ne na yi wannan magana ta cewa an so a yi cinikin ran Malam Hawasu da ni. Da farko ban yadda da cinikin ba, na biyu kuma na bayyana maganar na terere da ita, na uku kuma mutum bai isa ya Musa ya ce ba ai ba. Shi ne yasa a ta zagin mahaifiyata, ka ji kunya mai faɗa da mace, kuma macen tana kabari, ta cika tana hailala, tana ambatan Allah, kai ma ga da yadda za ka cika, muna jiran taka. Alila Hawasu ya cika yana ambatan Allah. Tsohuwarsu da ta haife shi da aka kashe mata shi kafin sa ta riga shi cikawa, ita a gabanmu aka yi cikawa da duk ƙasaitar waliyi bai da burin yayi irinta. Cikawa ta ƙasaitattun waliyai, in wasa ce akwai ƙwaya ko arwaitar, ba mu ji ba, ba mu san an yi ba, da kuma an yi da ba a ɓoye ba. Irin wannan cikawar sai wadda ta isa gun Allah, sai wadda ta ba Allah, eh, kuma bata juya wa miji baya ba, bata kuma ci amanar miji ba, ita take irin wannan cikawar. Saboda haka kan ku damu da wannan zage-zage, ga hakikar abin da ya dugunzuma suna fito muku da shi. Kan ku damu da wannan zagi da suke. Kuma ganin na maimaitawa, duk dukiyar Algeria bata isa ta sai ran Malam Hawasu a guna, bata isa ba. Abu wata hanyar dai, amma nan a aje ta, ina maimaita ta gashi ina faɗa. Ran Malam Hawasu ya fi ƙarfin a cinikinsa da ni, kwa iya yi da duk wanda za ku iya yi za su iya, amma ni ban da ni. Duk zagin da za a yi ma tsohuwa a yi mata, wannan shine. Idan da amsa ga inda za a ban ita, a ce ƙarya nake ko a ce ba a yi ba ko a kai ni ƙara, ni zan tabbatar cewa an yi, gashi a rubuci, kuma ga amsar da na bayar zazzafa, ma daɗa maimaita muku ta da lafazinta, don cewa ni da ku su gaya wa Alila Hawasu ya zo ya rakan yadda na ce musu tikiti biyu nake buƙata. A ɗayan ga an sa Abdul Jabbar, ɗaya Alila Hawas, Nasiru Kabara. To tafiya ta kammala, sulhu ya samu, matsala ta yanke. A turo da tikiti biyu, ɗaya in ga an rubuta Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ɗaya Alila Hawasu Nasiru Kabara. To sulhu ya ƙare, har yau yana nan blank ba amsa. Jatan na maimaita ta kuma ita ce ta tunzara duk zagin da ake wa baba. To an dole zan sai na yi cinikin kes ɗin, dole na ce ba zan sai da kes ba. Wannan kalmomin suke son amince, suka ɗauko wannan maganganun su kaɗa hankalinku su dugun zuma ku da kes ɗin da sun san suna buɗe shi hankalinku zai kun kula me aka yi sabo da suka farar mata da wannan cin mutunci. Wannan shine sabon abu kuma ɗanyi. Sun je sun yi ƙulle-ƙullensu, suna zaton kuwa ƙuda ne irinsu. Daga na ji maganar Algeria zan rikici, tikiti zan ɗau zawar jiki, za a je a zauna da ni a ciko min aljuhai na in dawo ina yawwa.
A to in ana yi ai da an yi tintini. Shi ne karatun, shi kenan karatun. Kuma gashi ina maimaita muku shi, amsa babu dan ban musu ƙarya ba. Wanda ya turo abin yana nan ba yau ya mutu ba da ransa, bai isa ya musa kuma ce ya mun ba. Kuma amsar da na bashi tana nan, aiken da yi mun yana nan. Shine duk wannan tugunzumar da zagin babu da suke yi da ta muku me da ku kashe mata ɗa zulman wa udwana, kuma ɗayanta ya ce bai dai sai da kes ba, shi kenan sai zagi. A'a, ba wannan ce amsa ba. Ku fito ku tabbatar ba ku kashe mata ɗan nan ba, shi kenan an wuce gun. Na faɗa tuba zan yi, duk da ban yi laifi ba, zan yi tuban da ban yi laifi ba. Yau a tabbatar min da hujja ƙaƙƙarfa, gubar da ta kashe bala wasu kawai daga Allah ta same shi, in tabbata haka. An gama kes, me laifi a wannan? Amma babu magana tabbata cewa wannan guba ba dalilai na tuhuma ƙwararra ga wanda ya ba da ita yana kallonsa da idona. Babu wani barazana da za a yi ko wani rarrashi ko kuɗi ko wahala. Dan girmama kowa, amma kar tun farkon kes nan na faɗa, manyan da suka sako na gaba akan kes nan na ran mala wasu, na ce kun isa guna komai kusa ni in yi ko in bari in bai saba Allah ba, ban da maganar ran mala wasu. Na faɗa musu wannan, suka ce dole su kuma ya isassu sai na batta. Na ce wallahi Allah bai wannan ɗan ba, ni kuma ban ga laifi ba. Ba dalilin da zaka gicciya mun abin da ke mustahili, ka ce sharaɗin isarka da ni in yi wannan abin da kai ma ka san yin sa zunubi ne, haramun ne a doka bai halatta ba a dokar Allah. Ba za ta dan malawa su bai da gata a ba shi guba ya amar da kayan hantarsa, ƙodarsa ta hanci take diga take yoyo ta baki, saboda ba imani a ranku ana ta maimaita maganar nan ko a jikinku. In ba ku bi haƙƙin ran nan ba, ba kwa dafa wa wanda hujja ta nuna da yatsunta ba ni ne na nuna shi ba. In wata hujja ce da ku bai yi ba, a bani hujjan nan nima. Jama'a, a bani hujjan nan banda haƙƙin aban ita. Dalilan da na jero 1, 2, 3, 4 har 9, banda wanda suka faru daga baya, kowace ɗaya ba ta ɗaure mutum da jijiyar jikinsa shi ya aikin nan. Ya zama na laƙalli in ba a dafa mun ba, ba a mara wanda hujja ce ta nuna shi ba, hujjojin da na karanta ba ɗaya ƙarya. Duk gatan mutum tun da dai ba a rubuta a goshinsa ba shi ya ba, wataƙil dai bai wuce zato kuke ko alamu ko magana ko aktin da yake kuke ganin ba zai ba, amma ba ka da tabbacin bai ba. Kafin fitowar bidiyon nan da suke hannunmu, wa yake zaton za a dinga wannan kaskancin a ofishi mafi daraja a Kano? Abin da yake faruwa akwai mai zaton haka, amma yanzu da baka saka sai suka fito kowa bai gani ba. Ba wani abu da ake rubuta shi a goshi. Kuma hujjojin nan da na kawo raunana ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Kafin ku zo ku tasa ni gaba ta nan duka ta can duka, ku samun takunkumin wa'azi, ku jarrabce ni da dakarun tsaro kaina, ku hana ni shiga gidan mahaifina, ku hana ni gadon halitta tafan mahaifina. An gan duk an kwashe su. Ba kowa bace, gwamnati ce ta wannan aiki. Allah ya raba mutum ya danne, ku dafa mai duk irin littafan da malam ya bari. Allah ya wajabta a bani haƙina a ciki a fitar mu. In kowa ya bar mai, ni kadai na ce ina buƙata, ya wajaba a fitar min aban. Kuka nuna ku ne da iko da mulki da ƙarfin sarauta, kuka hana na bari, kuma a haka aka dawo raina ake nima. Kuma ni nake kukan an kashe min, an kashe min, an kashe min. Ni kaina za a kashe, za a kashe, za a kashe.
Ya zama kuma ni aka zo aka farwata ko ta ina, tun ana a ɓoye tafi nan abu ya fito kata ake neman ran nan. Tarko a ɗana mun a can, a baibaye ni da makamai, Allah ya tsallakar da ni, a kuma bi na can a baibaye ni. Wanda ya kisan kai kuma banda tsaro ba abin da shi aka bashi, ba wani abu ɗaya na jan kunne ko wani abu da zai nuna mutum munin aikin nan dan kar wani ya sha'awar kuma yi, ba ɗaya da aka yi. Sai gatatawa in dai ba a goshi ku ga rubuta bai ba. An nuna ba doka ba oda a ƙasa, an nuna rai a banza yake, an nuna ƙasa ce da bata san ƙa'ida ba, alfarma ta sani. Ƙasa ce da ka yi komai ba komai in ka san ko ka san wasu. To wannan shine abin da ya jawo zage-zagen nan. Kuma ya kamata yanzu da agunsu wannan zage-zagen da ake, ai mu wacewa ba komai ba ne, ba matsala. Me ya jawo su shine wannan magana. An ƙyararam an turo min cikin shafi na WhatsApp, ana son a zauna da ni a daidaita rigiman nan. A iya zatansu masu yin magana na kalli ko su waye, shi kenan an gama. Na san kowane abu da farashinsa, tunda har suka shiga rigimar suka nuna za su warware ta, to zan saurare su don in ji wani irin shiri suka yi mun akan wannan damuwa da aka kunna mun, wani irin rarrashi suka shirya mun da zai lazumta min mance wannan abu da haƙura da barinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamma in tafi tsirara akan ran Alila Khawas in karɓi ƙwandala in iya kashe ta. Ƙwandala gwamma yau a tashi da jana'iza ta gobe. Duk mai zaton haka ya gwada ni zai tabbata. Abin da ya haɗa ni rigima da wasu daga manyan masoya na kenan. Na yi maganan nan ba su fahimce ni ba, saboda su yadda suka ɗau Alila Hawasin haka suke san ni ma na ɗauke shi. Na ce ba haka ba ne, ya kamata ka fahimci shaƙiƙi na ne. Da na sadaukar da kansa kaina, ya sadaukar da kansa kaina. Na halarci zaluncin da aka yi mai, na gani da idona. Ya kamata ka mutunta wannan. In baka dafa mu baka ji nauyin duba idona ka ce kana umarta ta an bar maganan nan. A gani na gwamma ka ce in daina sa, domin tsakanina ne da Allah zan istighfari yafi. Da ka ce min abin nan na tabbata ga wanda ya shi, na ga irin yadda aka yi shi, ka gwadan isa ka ce kawai ina umarta ka kabatta. A gaskiya, a gaskiya, a gaskiya ba a yi min adalci ba. Kuma ga abin da ya biyo ba, duk abin da ya biyo wannan hujja ce take tabbata mutumin nan zai aikata fiye da abin da ya yi nan ma. Kowa ya gani a fili, ba nadama ba karaya, sai ƙara ƙarfafa kai akan barna. Dina yanzu a ce mun Algeria tana kiran mu za a yi mana sulhu. Ai sulhu ya fi komai sauƙi. Shine sharuɗan nan biyu da na faɗa. In waiwaya daman nan inda nake ganin sa in gan shi zaune. An gama rigima. Ko a bani hujja da ta tabbata min ɗan ta'addan da nake da hujja shi yayi ba shi ba ne. Wadda ku kuka gamsu bai ba, kuke ta wannan haba-haban da shi. Ana cewa ya kashe ɗan uwansa zulman, ɗan uwan da ya talaka ya ta duka, ya yi ƙara har sama, ƙarar Alila Wasu har ofishin shugaban ƙasa, sai da akwai kwafin ƙarar Alila Wasu a ofishin shugaban ƙasa. Warai kuwa ina faɗar wannan, in ta je gurin waɗanda abin ya shafa su bincika, in babu su yi ƙarata, za a ga ƙararsa da ransa ya rubuta. Ina kiran ka shugaban ƙasa ka kawon ɗauki, ɗan wana ya yi ƙarfi yana neman raina. Wannan sadda ya rubuta ma ni ba na garin. Ya yi tafi har Abuja, ya bi ta kan ɗan majalisar da yake wakiltar mazaɓar Gwale wadda yake cikinta a ma'aduddini, ni ma haka ta hannunsa aka bar a kai wa majalisa, a kai wa shugaban ƙasa cewa gidan Shehu Nasiru Kabara wani ɗaya daga cikin abuwa yana neman rayukan wasu. Allah wasu ya ce ni rarrauna ne, ta nuna da ni zai fara, tana gaban ofishi, tana kan teburin shugaban ƙasa. Wannan ƙarar da ya rubuta ya kai, don saboda rai ba a komai ke ba a Najeriya. Aka zo ya kashe shin, kuma suka dawo suka dafa mar. Kullum abin da za a nuna masa buwaya, a nuna maka buwaya saka raina kanka a zatansu. In dai ba da Allah zan ga mutum ba, shine zan karaya.
Duk wani wanda daga majina aka yi shi, wallahi ba ban tsoro. Ƙarshensa da ni da shi a shafa babu. Amma wannan ta'addancin ba za ta mu kwantar da kanmu gaba gare shi ba. Ina maimaita ta. Takaddarsa tana gaban ofishin shugaban ƙasa, tana gaban ofishin gwamnan Kano, ya kai ta har nan. Tana gaban ofishin commissioner of police kan teburinsa. Zai kashe ni. Saboda me? Ya samu wannan lamunin da yanzu ya san ya kashe, abin da ya faru yanzu ce zai faru. To me yasa wannan zage-zage? Magana ta Algeria na faɗe ta. In kana da awar nema ƙarya ba ai ba, ka san inda zaka tafi. Ba zagin mahaifiyata ba ne mafita. Kafi ni kusa da duk wata hukuma yanzu, kowace iri ce, cikin sauƙi za a danke ni in ba ni da hujjar da zan kare kaina. Da nan na kuma faɗa, bana roƙon sassauci. An nemi a je Algeria a sulhu da ni a kan ran ma na hawa su. Na kuma faɗa ba a iban nan ɗan babu shi ko a ciki ko a waje. Kuma ga tanna maimaita duk tunzirin da za ka yi kai. Wannan ita ce amsar da nake baku game da zagin babu da suke ta yi a kwanan nan. Kuna ganin da abin bacin rai a ciki? Bacin rai shine ci amanar ku in yadda da wannan sulhu a je a daidaita da ni in sai da maganar ran malawa su shine masifa. Ko ne bin haƙƙin ran malawa su je jawo mana ba masifa ba ne. Alheri ne. Saboda shine zaman mu lafiya da gun Allah, shine zaman mu lafiya a ranar lahira, shine kuɓutar mu a ranar hisabi, a gun hisabi.